Ƙudura.
Ke yanzu Shafa, gaskiya ni na gaji. Fi sabilillahi, daga wannan sai wannan, an hana ki wannan ki faɗa. Daga wannan sai wannan, to ni wallahi na gaji da halinki. In dai har ba za ki daina wani canza hali ba, wannan halin za ki ci gaba da yi, to wallahi ni ba ruwana. Wannan wani irin rayuwa ne? Kullum ki dinga sa ni ciwon kai. So kike hawan jini ya kama ni in mutu? Fi sabilillahi.
Mama, ni fa ba laifi na ba ne ba. Kawai na fita suka gani suka ringa wai wani wai Shafa karɓa. Ni kuma shine na ga ba zan iya haƙura ba, na ɗauki dutse na fasa mata kai.
To menene dan ta ce miki Shafa karɓa? Dukan ki ta yi? Da zaki ɗauki makami ki buga mata?
Mama, ba fa makami ba ne ba fa, dutse ne fa, ba fa makami ba ne ba.
To shi dutsen ba makami ba ne, da kika buga mata wannan dutsen da ta mutu fa ya kike so aiki? Wallahi da ta mutu, wannan zaman da kika yi a nan da ƙarya kike wallahi. Ki zauna a nan gurin lafiya ma. Ta baki isa ba. To bara ki ji in gaya miki, ni dai na gaji. Na lura da ke duk wani abun da zai sa ni a matsala ba gudunsa kike yi ba. Saboda haka ni aure zan miki kawai a huta.
Aure?
Sosai kuwa.
Gaskiya mama, ni dai na yi ƙanƙanta da aure.
Baki kankanta da ɗauko fitina ba. Kin yi kankanta a aure. Wai ke kina ganin yara guda nawa wa'inda kika girma aka yi musu aure kuma suka zauna a gidan auren nasu?
Su ma fa mama, idan aka kai su sai sun yi shekara 3 mazajensu suna rainon su, haba mama.
Wa ya gaya miki sai sun yi shekara 3 sannan suna suke renon su? To bara in gaya miki, ko da ma za su shekara 3 suna renon su, haka ke ma za a tura ki je a ci gaba da renon naki a haka.
Mama, ni dai gaskiya ba zan yi aure ba sai nan da shekara 10.
In kin isa. Shekara 10. Gani kike shekara 10 za haka zaki ci gaba da zama kamar yadda kike a yanzu? To wallahi ƙarya kike.
Yanzu kai saboda Allah da Annabi, fi sabilillah, yanzu magana gashin nan kullum sai an yi ta. Ga siffa ta kamala, ga gemu, ga gashi, ga kuma wani gashin na dako irin na Yahudawa a sama. Saboda Allah yanzu kullum sai na yi wannan magana. Daga nan har Misira har Madina waye ake koyi da shi da irin wannan?
Baba, wai yanzu askin ma baba laifi ne? Duk abin da kace na yi ina yi fa.
Wane ne? Eh, kai ma ka kalle su ai, ƴan uwanka ne. Ko kuma fa wayannan daga ina?
Ai koma aka yi.
Ai koma aka yi fa.
To kuma dan aiko sai ku zo kuna buga mana kyaure kuna mana yanzu wannan adan da kuka yi da wannan lallan kwasar da kuke ta me?
Baba, zamani ne ba.
Eh, wannan A to raye-rayen da kuke na me?
Zamani.
Zamani.
Eh.
Eh, wannan zamani ko ba shi da mutunci. To ba mamaki ai, tunda ku mata ne kuma ƙanana, wataƙila kuma ba a yi karatu ba.
Baba, su waye wayannan din ne?
Ina na san su fa.
Ku yanzu ku haka ake aike?
Yanzu dai kawai aiko mu aka yi wurin ka, maman mu ce ta aiko mu tana neman ka.
To yanzu ita wadda ta ce tana neman nawa, ni yaronta ne, ni ne za ni can ko ita ya kamata ta zo nan?
Baba, to ai baka da lafiya. Mu baba ai na ganka tsoho ne.
Dattijo ba shi da girma da kima da za a mutunta shi?
Ana yi.
To wannan kuma dai.
To ina ne gidan naku? Ni ban sani ba.
Wancan ya sani, ya sani.
Kai, ka san gidansu?
Shi ko ya san asalin gidanmu baba.
Ni ban san gidansu ba baba, kar ma su tafi, ban san gidansu ba.
Baka san su ba ko baka san gidansu ba?
Ban san gidansu ba.
Ɗauka ka kalle mu. A ina ne baka san gidan namu ba?
Daga an kalle ku sai a san gidanku? Wannan wace irin fitsararriya ce?
Mene haɗin mu da ku ne za ku zo shigo ta cikin gida ku ce za ku yi mutane wani abu? Eh?
Kana leƙawa.
To shikenan, ku je zan zo. Eh, ku je.
Oh, mu tafi?
Eh.
Baba, wai su wayannan din menene mu ne su da suka shigo har cikin gida suke mana wannan abu? Allah da kamata ya ka bani da su in koya musu hankali. Saboda ni ne daidai da su in suna ganin su cikakkun marasa kunya ne.
Me za a samu? To ai abun guda biyu ne. Kai ma yanzu ba fama nake da kai kan su zo ba da naka matsala? Ai kai ma taka matsalar nake magana akai. Duk kun ce zamani ne ai ko?
Amma baba, kai kanka ka san ba zan taɓa iya shiga gidan wani ba sallama na je ne mai rashin kunya haka ba.
Eh, ai fitsararsa
Kuma duk kimar da kake da ita a garin nan, amma sai da suka shigo mana har cikin gida kuma ka bar ni ne magana ka hana ni.
To yanzu ka san gidan nasu ko? Tunda dai na san ai kai baka ƙarya ko? Tunda suka ce ka san gidansu, ai lalle ka san su, ka san gidajen nasu.
Na san dai gidan ɗaya daga ciki.
To yanzu abin da za a yi, yanzu suka turo ni kuma ina da uzuri nawa, saboda haka Gobe da safe kamar 9 na safe, duk inda kake ka dawo za ka raka ni gidansu.
Shikenan baba, ba damuwa, amma ni da ka raka ta kawai ka rabu da su, waɗannan yaran kana ganin su 'yan iska ne kawai wallahi.
Yo, ai kar ai iska biyu ne ai. Ai tunda su 'yan iska ne, ni ma ba na zama ɗan iskan ba. Tunda uwarsu ce ba a san larurar da take tattare da ita ba, tunda an ce rashin lafiya. Ba matsala, tashi ka je. Allah ya ma albarka.
Mun yi magana da malam. Yaya za a yi ku tafi gidajen mazajen ku? Ke Maryam za a baki Sadiq. Ke kuma za a baki Hamisu. Ya kika buɗe baki?
Amma ina wannan magana da kike so kike mu yi muhawara ko?
Ban gane muhawara ba.
To inna, na ga a cikin gidan nan kika ciwo malam mutunci. Kuma amma yanzu kina son ki haɗa zuri'a da malam? To ya kike so ya ɗauke mu?
Ku fa wawaye ne. Dan na ciwo malam mutunci sai ya hana a haɗa zuri'a da shi? Wannan ai zancen banza kuke faɗa.
Inna, wannan lokacin yana da bambanci da irin lokacin da kuka yi rayuwa. Idan irin rayuwanku aka ɗauko ta aka ce mu yi ta, matsaloli za a ringa samu wanda ba su da iyaka.
Kun ga, duk abin da za ku yi sai dai ku yi, domin ni dai na riga na gaya muku, sai dai ku kwana cikin shiri.
Gaskiya inna, ba za mu taɓa yarda da irin wannan hukuncin naki ba.
Maganar gaskiya ce, tunda ba wanda zai zauna mana da wanda za ku ba mu, to kamata ya ku ba mu dama kawai mu zaɓi wanda muke so.
Ke, ƙarya kuke, ba ku isa ba. Kuma in gaya miki, zan nuna muku ƙarfin iko na a wajen babanku.
Inna, kin ga wannan gaskiya duk bai kamata ba.
To ya kamata ku sa min duka a wannan maganar da ne. Ku tashi ku rufe inda duka. Ku nuna tabbatancin daga gida. A'a! Wayannan wani irin yara ne haka? Arziki na kwankwasa muku ƙofa kuna rufewa.
Wai Jalila, me yasa kike mun haka ne? Me yasa ke baki da haƙuri ne? Kin yi magana nan na ce ki yi haƙuri, ai na ce na ji, ko ba haka ba ne? Haba, abin da kike mun ba kya kyautawa wallahi. Kin mance cewa ina da wasu 'ya'yan waɗanda suka kai shekarunki? Me yasa ba kya sauƙaƙa min don in ci arzikinsu?
Ba za ka ci ba, tunda kai baka da alƙawari. Ai su ka haifa ba ni ba. Don haka ya zama dole ka yi abin da nake so in dai baka so a ji kanmu.
To ai ba cewa ne ba zan yi ba. Cewa ne ki yi haƙuri, ki ɗan bani lokaci. Da yamman yau insha Allahu duk inda kuɗi suke zan nemo su in baki.
Babu inda za ka, in dai har ka ga na barka ka tashi a nan, to ka bani abin da nake so kuwa ko da ba duka ba ne.
To shikenan. Akwai kuɗin ƙannenki a wajena wanda suka yi dashi da safen nan suka bani, ni ban ma san sun yi dashin ba. Suka ce da Allah yadin uniform zan siyo musu. Bari in raba biyu in baki rabi. Kin gansu nan 6,000 ne. Yanzu bari in baki 3,000.
5,000 za ka bani.
Biyar kuma?
Ƙwarai da gaske.
Jalila, ba fa kuɗi na ba ne.
Kaga, ni ba na son wata doguwar magana, in za ka bani ka bani, in kuma ba za ka bani ba shikenan.
Ina kuma zaki?
Me kuma zan ma?
Ta, ina jin ka kuma ka zo ka abun nan. Kai ka ce kana son kai magana da ni.
To, da zan baka shawara ka ɗauka, da na ce maka ka rabu da wannan yarinyar Jalila.
To ina ruwanka? Ina ruwanka da ita ba 'yar uwarka ba? Ko ma menene? Ai ni na san matsayina a wajenta.
Sanin matsayi duk shirme ne. So nake ka duba rayuwar 'ya'yanka.
Kar ka je ka yi abin da zai haddasa rigima a tsakaninka kai da su.
To bakinka ya sari ɗanyen kashi yaro. In ma baƙin ciki kake yi na ganina da Jalila, to sai dai ka makance don yanzu muka fara.
Idan aure za ku yi, zan fi kowa farin ciki. Amma zaman da kuke ba shi da amfani, tunda kai ne kake asara, ita tana cin riba.
Kai! Tunda na fara asara nawa ka taɓa taimaka min da shi? Na tambaye ka, nawa ka taɓa taimaka min da shi? Kaga, tun anan ka fara shiga shara ba shara, abin da bai shafe ka ba kana sa ido. Duk abin da ka gani ba ruwanka.
Shikenan, tunda haka ce, ni dai shawara ce na baka.
Ka daina haka wallahi. In ban da munafurci irin naka yaro. Kaga a'a yarinya ƙarama ta nace mani. Kai kuma kana baƙin ciki kaga haka. Wallahi ina baka shawara ka daina sa ido. In ba haka ba baƙin cikin masu arziki shi zai kashe ka.
Shikenan.
An banza soko ka fiffige gashi a tsaye wai kai ne zaka zo ka ce wai ka zo ka ban shawara. Duk samarin kirki an shiga bazama ana ta neman arziki, kai kana nan cikin anguwa ba kada wani abu sai sa ido. To ta Allah ba taka ba. Kuma Jalila yau muka fara.
Sannu mama, kin ji?
Murja, ki yi haƙuri. Abin da yake faruwa da ni, Allah kaɗai ya san abin da zai faru a wannan lokaci da kike gani na.
Mama ki yi haƙuri. Babu abin da zai faru da ke da yadda Allah. Mama na san muna cikin damuwar da ba mu da ikon da za mu fita daga cikinta. Allah yana son bayinsa masu haƙuri, musamman waɗanda ya jarabta suka yi haƙuri da ƙaddarar da ya ɗora musu. Sannu mama.
Ah, mama ga ruwa. Allah, wannan ba zai shawo ba. Ba komai a cikina.
Ki daure mama.
Idan na sha wani aman zan sake yi. Ki ajiye. Kai nan je mu kwanta.
Kun gani? Wallahi ku fita ido ne. Ku fita ido na rufe.
Baba to dama ai ni gurin ka zan je.
Me ya faru?
Baba son ka nake.
To ni ba na son ki. Sai ki nemi dan iska irin ki.
Haba baba, lokaci ne fa da yayi. Idan kawai kana son mutum kawai gwara ka faɗa masa. Shine dan ta faɗa maka zaka ce baka son ta?
Ni in kai da yanzu ma baba mu tafi gida a je a daura dan baba na ya ce mu fito da miji.
Babban banza ne babban wofi. Haka kika kare a titi.
Aure fa baba.
Ko da shege ne ce ku ce da ni cangal.
Baba Cangal.
Aure baba.
Baba Cangal.
Aure
Baba Cangal.
Baba Cangal.
Wa.
Aure baba.
Daga neman haƙƙi sai ka mare ni?
Wannan ba ki ga komai ba. Matukar za ki bin umarnin da na ɗora ki akai.
Ba zan bi umarninka ba wallahi, tun da ba aikin Allah ba ne.
Kuma da izinin Allah sai Allah nuna maka ishara akan wannan marin da ka yi min.
Wace ishara zai nuna min bacin wacce ya nuna min yanzu? Kin zauna a gidana tsawon shekara 6 kina mun aiki matsayin mara yancin kai. Ki sani na san waye mahaifinki, tunda mahaifinki almajiri ne. Kin zauna a gidana kina aiki sai na baki sannan kike bashi ki ci da shi. Babu wata baƙuwar ishara da ta wuce ki zama 'yar aikin gidan Alhaji Musa. Kin zama kuma wallahi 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 ki sani ko da da wasa na ƙara ganin ki a ƙofar gidan nan sai na sa an karya ki ko kuma an karya ki da hannuna domin ba abin da za ki yi.
Zan tafi, amma ina so ka sani da zagin da kai wa mahaifina da cin mutuncin da kamun ka saka shi a ranka. Ya Allah, Allah yanda ka sa ni aiki a ƙasan Musa, Allah ina neman taimakonka. Ka sa Musa ya aiki a ƙasa na komin tsufansa. Allah babu wanda yake da ikon saka. Allah kai kace mu roƙe ka zaka amsa mana. Allah ka ara wa Musa rai da lafiya da tsawon kwana. Allah ka cika mun burin nan nawa ba don na isa ba.
Ina zaki zo nan.
Bai shafe ka ba. Amma ina so ka sani ban taɓa roƙon Allah bai amsa mun ba.